KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Yau Talata muna 19 ga watan 5 shekara ta 2026. Jirgi na tara kenan kuma jirgi na ƙarshe a jerin jiragen mahajjatan jihar nan. Jirgi mai ɗauke da maniyyatan da suka fito ƙananan hukumomin mulki ta Maiyama da Suru da kuma wasu manya-manyan jami'an gwamnati, ciki har da Honorable Yakubu Bello Larisko da Sarkin Kabin Jega da Alhaji Zayyanu Sanka, mai ba gwamna shawara kan sha'anin aikin hajji, da kuma membobin delegation da shi kansa shugaban mahajjatan jihar nan, Alhaji Faruku Aliyu Yaro Inabo, Jagaban Gwandu, da uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu, da sauran manya-manyan jami'an gwamnati.
Wata yau gashi 19 ga wata mun kai jirgi na tara, kuma duka alhazanmu da ke can sun isa ƙasa mai tsarki, sun isa lafiya, babu wata matsala da muka ji daga gare su. Abu na biyu kuma, muna kira duka ga alhazai, don Allah su fake dokoki na ƙasar Saudiya. Yana da muhimmanci a wake waɗannan dokoki. An ce ba a ɗaukar hoto yanzu a wurare. Ɗaukar hoto yana attracting ɗin doka mai nauyi, so yana da kyau don Allah mutane su fake. Na uku, don Allah mutane su fake tsafta a wuraren da aka ba su, tunda wuri ne wanda ka saba da kai ka kwana kai kaɗai, yau ka koma kila ko huɗu ko biyar a cikin ɗaki guda, kuma tsafta ga wannan wurin bayi. Sannan na uku, na huɗu, ina so in kira duka ga alhazai kamar yadda chairman na PWA ya ce, don Allah su wa Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu addu'a, su nanata mai addu'a, because ban ga wani gwamna ba a jihar nan, duka Najeriya, wanda ya yi abin da ya yi wa alhazan shi. Tun da muka fara wannan ba mu samu problem ba, babu wata matsala da muka samu har zuwa ga yanzu. Su don Allah mutane su yawaita addu'a ga mai girma gwamna. Abinda duk yake nema Allah ya bashi. Abinda duk yake nema Allah ya bashi. Bola Ahmed Tinubu, abinda duk yake nema Allah ya bashi. Kai, Allah ya sa APC ma ta yi sak kamar yadda aka yi a election din da aka yi 2023. Daga ƙarshe ina wa kowa murna, an taya ku addu'a da cewa Allah ya ba ku damar halartar hajjin wannan shekara, don dama ce ta Allah ya ba ku. Allah ya kai mu lafiya, ya saukar da mu lafiya.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله
والحمد لله لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
ولا حول
ولا حول
ولا قوة
ولا قوة إلا بالله.
إلا بالله. Allah ya saukar da mu lafiya.
Jawabin shugaban hukumar.
Da kuma kwamishina na environment na jihar Sokoto, akwai official daga hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission, duka da manyan advisoji na mai girma gwamnan jihar Kebbi da sauran dukkan manyan-manyan mutane da muke ciki, sakatare na hukumar jin daɗin alhazai, manyan-manyan ma'aikata na hukumar alhazai, daraktoci, sauran ma'aikata da ke nan, da kuma sakatare na government delegation, Sahabi Oyi, wanda yake tare da mu. Jama'a, wannan jirgi idan Allah ya kai mu, in ya tashi daga wannan waje Zai sauka a garin Madina. Kuma muna kira ga yadda kowa ya sani, mu ware wannan abin cikin aminci na Allah da yadda ta Allah, kuma cikin ikon Allah da amincewa shi, yau mun kawo ƙarshe na alhazanmu na jihar Kebbi. Muna roƙon Allah, nasarorin da ya bamu daga ran da aka fara har zuwa yau, ya Allah ka ci gaba da bamu ita har zuwa ƙara aikin hajji, har dawo alhazanmu, har kowa ya isa gidan shi lafiya, kuma su cinci kayayyakinsu da komi lafiya lau cikin amincin shi. Ka kare mu da matsaloli. Nasarorin da ake samu a ƙasa mai tsarki, Allah ka ci gaba da bamu su. Shugabanni na hukumar jin daɗin alhazai na ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Ambassador Abba Ismail, wanda yake akwai legal Malam Nuruddin da su Hafsa da sauran ma'aikatansu da suka kama muna muka fara aiki tun daga ranar farko har zuwa yau da muka kawo ƙarshe, muna ƙara godiya gare su. Na yi mantuwa, akwai matar kwamishina na local government a chieftaincy affairs tana tare da mu. A baya ga wannan, alhazai, kun san kiran da muke muku, kuma kun san irin ƙoƙari da jajircewa wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi muna. Alhazanmu, tun daga ranar da kuka zowa ana ƙoƙari a tabbatar da cewa an kula da ku ta kowace hanya, an ilmantar da ku yadda za ku yi ibada ku ta kowace hanya. Baya ga wannan, kowane mahajjaci na tabbatar da cewa ya anshi kyaututtuka na iyalan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare da Hajiya Nafisa. Sun ba kowane mahajjaci sabulun wanka, sabulun wanki, takalmi slippers da man shayi. Kuma na tabbatar da an ba kowa wannan. Uwayenmu mata, bisa ga abin da a uniform naku da ya kamata ku yi amfani da su, na tabbatar da kun samu ƙari daga ɓangaren waɗannan iyalai na mai girma gwamna. Abin jin daɗi, yau daga bakin Amirul Hajj, mataimakin Amirul Hajj, har zuwa babanmu Sarkin Kabin Jega, ciyaman na hukumar alhazai, har ita kanta uwanmu First Lady ta jihar Kebbi, kowa ya sa kaya na uniform na alhazan jihar Kebbi. Your Excellency, wannan gwadin misali da ki yi, muna roƙon Allah ya saka miki da alheri. Irin hidimar da kike wa alhazan jihar Kebbi, Allah ya ƙara ɗaukaka ki da ke da zuri'arki. Allah shi haɗa kanku tsakaninku da ku da mijinku.
Jirgin mai ɗauke da maniyyata 318 ya tashi a filin sauka da tashin jiragen saman ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu Bello da ke nan birnin Kebbi. Jirgin ya tashi da misalin ƙarfe 7:14 na yamma. Muna roƙon Allah ka yi musu arzikin sauka lafiya, ka sa a yi aikin hajji karɓaɓɓe. Amin. Jama'a, ku ci gaba da sauraron mu a ko da yaushe a gidan talabijin nan naku mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu Online Television, a ƙarƙashin jagorancin Yahaya B. Abubakar Ya Ulele, tare da abokin aikina Suleiman Baƙo. Umar Faruk, KGTV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.